To, assalamu alaikum masu kallon mu da saurare, muna muku barka da sake kasancewa da mu a cikin wani sabon shirin Najeriya a Yau. Shirin Najeriya a Yau shiri ne da kan duba batutuwan yau da kullum da suke faruwa. Mu kuma tattauna shirin a ɗakin gabatar da shirye-shirye tare da baƙi masana game da maudu'in da muka ɗauko za mu tattauna a kai. A cikin shirin muna baiwa baƙin da muka gayyata dama a karon fari don ji daga gare su. Daga bisani mu buɗe hanyoyin kira da kuma hanyar aikewa da saƙonni ga masu saurare don su kira su ba da tasu gudunmuwar kuma yin tambayoyi kan batutuwan da muke tattauna a kai. To yau ma a cikin shirin namu na Najeriya a Yau ne Sadiq Nuhu nake fatan kasancewa da ku a cikin shirin. Kuma a yau muna ranar Juma'a 22 ga watan Jumada Thani shekara ta 1445 hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai da 5 ga watan Janairu shekara ta 2024 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. To yau batun da za mu duba a cikin shirin na Najeriya a Yau, ko binciken EFCC na naira biliyan 37 zai kai ga gano kuɗaɗe daga tsohuwar ministan jin kai. Wannan shine batun da za mu duba, ko binciken EFCC naira biliyan 37 zai kai ga gano kuɗaɗe daga tsohuwar ministan jin kai. Batun kenan. Kuma kamar yadda kuke kallon mu da saurare kai tsaye, tare muke da ɗaya daga cikin bakin namu, Malam Nasir Sa'ad Ahmad, mai sharhi da nazari kan harkokin da suka shafi ci gaban ƙasa da kuma tabbatar da shugabanci na gari. Malam Nasiru Sa'ad, muna maka barka da kasancewa tare da mu.
Barka ka dai, Malam Sadiq.
To madalla, batun kamar yadda muka ambata, ko binciken hukumar EFCC na naira biliyan 37 zai kai ga gano kuɗaɗe daga tsohuwar ministan jin kai. Batun kenan, zamu kuma karanto matashi shirin kamar yadda aka saba, da fatan za a dakace mu.
Rike kandiri shi a madafan iko, shi ko karan kadadi da budun buduma da katankatana shirin ɓaci a duk wata madafar iko, ai kusur da kusurwa ba duk wani a gurin kofofin kurege. Shi kwatila baya gina shuri, yawan kuloto baya hana kwakulo burgu. Kaga tata da busa da riga, a nan ake tantance tsaba. Ai kunun kulma shi ya zama tasirin mai matankari, shi ko ban kaɗe da tone. A shirin Madafan Iko shi muke kira tasiri mai tangaran. A shirin Madafan Ikon da muke gaya wa mai kallo da mai sauraro me aka maka, me za a maka, da inda aka maka tasgaro da inda aka maka daidai. Madafan Iko shirin da ke bin sigiri sigiri dan yi wa tufka hanci a duk inda mai madafan iko ya yi rubda ciki ya yi kusumbi. Shi ko shirin Madafan Iko ya masa tatsar hanji siyo dan dora tubalin gyara, babu wani kibce ko ya fice, musamman tun da wa'adin mulki ya shekara 8 zubur ziga shi za a ɗora sabon tubali. Shirin Madafan Iko zai yi bita da ɓara kuma ya ɗauki matakin taza ya tsifa ko dan gudun kada a yi kitso da kwarkwata da kurdumus. Mai kallo da sauraro, za ku ji mu a tashoshinmu na bijin na jihohi takwas: Gombe, Katsina, Birnin Kebbi, Sokoto, Zamfara, Kano, Kaduna da birnin tarayya Abuja. Kuma a ji mu a Kano a farin wata sha kallo.
To madalla, matashin shirin na cewa tsohuwar ministan jin kai Hajiya Sadiya Umar Faruk ta bayar da uzuri na rashin halartar gayyatar da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ta mata bisa zarginta da karkatar da wasu kuɗaɗe da suka kai biliyan 37,000. Rahotanni sun ce tsohuwar ministar ta nemi hukumar ta EFCC ta ƙara mata lokaci. Haka zalika, wani rahoto da jaridar Punch ta wallafa ya nuna cewa tsohuwar ministar tuni ta aike da lauyanta a matsayin wakilanta. Sai dai mai magana da yawun hukumar ta EFCC a Najeriya, Dele Oyewale, ya ce wato suna wato ya ce wato sun karɓi sako daga lauyan ita Sadiya Umar Faruk. Idan za a iya tunawa, hukumar EFCC a Najeriya tana zargin tsohuwar ministar ta jin kai, wacce ta yi aiki a lokacin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, da badakalar wasu kuɗaɗe da suka kai naira miliyan 37,000. Sai dai a lokacin fitar da rahoton, hukumar ta EFCC ta ambato wani James Okete da take zargi a matsayin ɗan kwangila a ma'aikatar da Sadiya ta jagoranta a baya. Don a baya dai, bayan fitar da wannan rahoto da zarge-zargen da hukumar EFCC ke yi wa Sadiyar, ta fitar da sanarwar cewa bata ma san James Okwete da hukumar EFCC ta ce ta kama a matsayin ɗan kwangila a ma'aikatar ba, da kuma ce zarge-zargen da ake mata ba su da tushe balle makama. Yanzu haka da 'yan Najeriya na cigaba da sa ido ganin yadda za ta kaya a wannan zarge-zarge da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa take wa tsohon ministar ta gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari na badakalar kuɗaɗe da suka kai miliyan 37,000.
Wannan ita ce matashiyar shirin. Batun kuma ko binciken EFCC na naira miliyan 37,000 zai kai ga gano kuɗaɗe daga tsohuwar ministan jin kai. Wannan shine batun, kuma kai tsaye zan je ga bakon namu, Malam Nasiru Sa'ad Ahmad. A kusan makonni 3 zuwa 4 da suka gabata, hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Najeriya ta fitar da bayanan cewa tana zargin tsohuwar ministan shugaba Muhammad Buhari, Sadiya Umar Farouq, da badakalar kuɗaɗe da suka kai miliyan 37,000. Hukumar EFCC ɗin ta ce tuni ma ta kama wani James Okwete, wanda ɗan kwangila ne a wannan ma'aikatar. To sai dai da yake ita ake zargi kuma ana so a ji me za ta ce, ta fitar da sanarwar cewa batun ma James Okwete da EFCC ce ta kama ana zargin shi da badakalar da ke da alaƙa da ita, bata ma san shi ba, yanzu ma ta fara jin sunan shi. Da yake hukumar EFCC ta aike mata da gayyata kuma an zara ido a ga ta zo ba a ganta ba, amma an samu rahotanni da ke cewa ta ba da uzuri ne rashin lafiya, saboda haka a bata lokaci, ta kuma aike da lauyan ta zama wakilinta. Wannan matsala, kana ganin in bincike ya tsananta zai kai gano waɗannan kuɗaɗe miliyan 37,000 da ake zargin ta yi badakalar su, duk da yake zargi ne har yanzu ba riga da an tabbatar ba?
To Malam Sadiq, ni abin da zan fara cewa farko shine, ka san ita Najeriya, Allah ya yi ta da girma, kuma Allah ya yi ta da mutane kala-kala.
Ga girman ƙasa, ga yawan mutane.
Ga yawan mutane. So cikin wannan yawan mutane da Allah ya bamu, ya bamu mutane masu hankali, ya bamu mutane masu ilimi, ya bamu mutane marasa hankali, ya bamu mutane ɓarayi, ya bamu mutane kala-kala. Allah ya haɗa mana mutane a cikin wannan ƙasa da muke ciki. Abin da sa na faɗa haka, idan ka lura da yanayin yadda muke tafiya a wannan ƙasa, mutum ne wai zo ɗauki kuɗin ƙasa, a bashi amana, a kira ka, a baka, damƙa maka amana ta mutane, ta haƙƙin mutane, na ka jagorance su, ka yi wasu harkoki wanda mutane za su samu sauƙi, wanda za su samu sauƙi a rayuwa. Kai kuma ka yi wannan damai, ka zauna, ka ibi kuɗi, ka ibi abubuwa wanda za ka raba ma wanda kake so, ka hana wanda baka so, ka wulaƙanci, ka yi abubuwa. Ranar da baka da wannan mulkin, an zo ana bincike a kanka, an gane kana da wani ɓanna, wani kashi a gindinka da kai dabai-dabai da shi. Ko kuma lokacin za ka fito ka ce wai ko baka da lafiya, a'a, ko ka tura lauya. Lauya shine aka ba ma mukamin da aka bata, ko ita ce aka ba mawa? Ai ba maganar ta tura lauya, tunda ba a je kotu ba, ba kotu muka je ba. Balantana ta tura lauya cewa ya je ya zama, ya ce maka, kamar ta tura wani wakili zai je wannan ɗinta. Wannan ba shi bane ba. Abin da ya kamata ta yi, idan ta tabbatar da cewa ita ta yi aikinta bisa amana, ba ta cuci kowa ba, kuɗin ƙasa ba, kamar yadda ta faɗa, kamata yi ta fito ta je EFCC ko ba ta da lafiya.
kamar yadda ta faɗi,
Ai abu ne yanzu a ce ka yi laifin abu da baka yi ba, ba rashin lafiya ko me kake, za ka ji ma ka warke, saboda wannan shedi ne aka yi ma za a ɓata ma suna in a ce ba ta yi ba kenan. So wannan abin da ta yi ta nuna ma 'yan Najeriya cewa ita ta san ta aikata wannan abun. Bari ma ka ji.
Eh to, amma kafin ka je ga batun da kake so ka yi, Malam Nasiru, rashin lafiya fa ai rashin lafiya ce. Kada ka manta fa, rashin lafiya a addinance ma akan ba da uzurin waɗansu ibadoji a jinkirta su ko a ɗan takaita su kafin mutum ya samu lafiya. Balle batun da ya shafi harkar duniya ba Tunda dai ta ce, tunda ta ce a bata lokaci, ai an ce rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya ko?
ka gani? Addini ka kawo wannan. Ai wannan da ka kawo ka ce addini ka kawo.
Eh, misali ne na bayar.
Yawwa, misali wannan na addini ne, ka gane? Amma wannan ai constitution ɗin ƙasa muke amfani da. Constitution ɗin ƙasa ba addini bane ba.
Eh to, amma Malam Nasir, tunda ta ce a bata uzuri, a ɗan ƙara mata lokaci, me laifi?
Ai uzuri, ɗan Najeriya da kake gani shi, duk wanda ya sata, ya ibi kayan mutane, abin da yake kawo wannan salo, an saba shi, wannan tsohon salo ta kawo. An yi shi ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba, wanda zai da wannan magana. Ka saci kuɗin mutane, a turo ka a keken guragu da waye waye, wai ka makale, wani abu ya same ka ko kaza, ko kana da wani ciwo, ko ɓarin jikinka ya shanye ko kaza. Wannan abin an saba, wannan fim ɗin an saba shi, mun kalli series kala kala, duk mun kalli wannan, duk gashi nan suna yi tun daga shekarun da ya gabata, tun daga farkon bayan mulkin shugaban ƙasa wanda ya tafi kafin President Buhari ya tafi, Goodluck Ebele Jonathan, an yi wannan lokacin, an yi lokacin Baba Buhari, yanzu kuma ga wannan lokacin. Wannan series ɗin duk mun kalle su, mun ga yadda mutane suke yi, mutum ya hwada a cikin abin ɗin majalisa yana kakkarwa saboda an ce ya ci kuɗi, ya ce wani ciwo ya kama shi kaza. Wannan duk mun saba shi. So abin da ya kamata ta yi, idan tana da cewa tana da confidence cewa ba ta yi wannan abun ba, a ita mutum ce wadda take da gaskiya, mutum ce wadda ta yi aiki da mai gaskiya da suke faɗa, sun yi aiki da mai gaskiya, sun yi abin da ya kamata, sun yi abin da sun zartar da hukunce hukuncen yadda ya kamata kan tsari. Kamata ya ta fito, ko rashin lafiya take, ta fito ta gaya ma 'yan Najeriya cewa ni ban ɗauki kuɗin nan ba, ni ban yi kaza ba. Amma mutanen nan Wannan binciken da kaga an yi a cikin ana neman biliyan 37 a hannunta, wannan ƙaramin kuɗi ne wallahi. Don kuɗin da shi tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bada a hukuma ta tallafin nan da jinƙai, walwala da jinƙai da wannan da aka bada, kuɗi ne wanda su ba masu da limit. Ana sa CBN gwamna yana bada kuɗi. Bincike da za a yi a kanta, inda ta zo aka kama ta aka matse ta, kuɗaɗen da za a hiddo ma Najeriya ta samu sauƙi, mutane su samu sauƙin rayuwa a wannan bala'in da ake ciki, ba ƙaramin abu ne ba. Amma idan aka biye wai wani ya zo ya ibi kuɗin mutane shekara 4 kana mulki baka ce baka da lafiya ba, kullum sai ta je ofis ba ta missing ko so ɗaya, so ta san me za ta samu. So yau rana guda saboda ana bincikenta ta zo ta ce ta kwanta wai rashin lafiya ke damunta, a kawo mana a kai ta asibiti. Su EFCC ai suna da damar da za su iya kai mutum asibiti a bincike shi, yana hannunsu kuma ana bincike shi, a kawo mata doctor tunda da kuɗi hannunta, a using kuɗin mu mun yadda 'yan Najeriya, a ɗauko mata doctor ko da kasan waje ne ya zo, amma a cikin EFCC yana diba ta, ana binciken ta me ke damunta, ana bata magunguna, amma kuma ana matsa ta ta ga mana inda kuɗin mutane suke. Shine magana.
Malam Nasir, tun bayan da shugaba Muhammadu Buhari ya sauka a watan Mayu 29, shugaba Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya karɓi ragamar shugabancin Najeriya, aka kama shugaban bankin Najeriya Godwin Emefiele da kuma shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa Abdulrashid Bawa, shi ma bai tsira ba, ya shafe kusan sama da kwanaki da dama a hannun hukumar EFCC ana bincike akan badakalar da suke zafi cin hanci da rashawa. Yanzu da yake batun ya kawo ga minista ta jin kai, waɗanda duka waɗannan mutane uku, shi Emefiele da shi Abdulrashid Bawa da ita Sadiya Umar Farouq, sun yi aiki ne ƙarƙashin gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari, mutumin da har lambar yabo ya samu a Afirka na jagoran yaƙi da cin hanci da rashawa a Afirka, kuma sanannen mutum ne na ƙyamar cin hanci kamar yadda kowa sani a Najeriya. A ina ne matsalar take? Ka jagoranci ƙasa a matsayin jagoran yaƙi da cin hanci da rashawa, amma daga bisani a riƙa bankaɗo badakala na cin hanci da almundahana da dukiyar ƙasa bayan ka riga ka sauka daga mulki. Sakaci ne ko rashin sa ido ko dai matsalar amana ce da aka daɗe ana kuka da ita a Najeriya?
To, na farko abin da ya kawo wannan matsala, na farko mu laifinmu ne.
Mu suwa?
Talakawa.
To.
Na farko, lokacin da za mu zaɓi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, mun sa yaƙini ne akan shi ne zai kawo mana sauƙin rayuwa. Ba mu bawwala ma Allah ne zai kawo mana ba, sai muka sa shugaban ƙasa Buhari, shugaban ƙasa Buhari. Mutum ɗaya, mutum ɗaya wai shi dai yana da gaskiya bai iya canza mutanen Najeriya. In yanzu za ka raba Najeriya uku, ka sa mutum uku nan, ka raba ta uku, kaso biyu ma duk masu gaskiya ne, wallahi yanzu ya gagare su, wallahi su maida su masu gaskiya, sai su maida duka wannan kaso biyun su maida su marasa gaskiya.
Me yasa zai gagare su bayan sun fi su yawa mutane na garin?
So abin da yasa Najeriya da kake ganin ta, mutum ɗaya, mutum ɗaya yake iya sata da duk duniya ba a yi ta ba, ba a taɓa yin ta ba.
A Najeriya?
A Najeriya. Tunda in ka lissafa a kuɗin da ake faɗa na Emefiele ya sata, tunda ake Najeriya ba a taɓa wanda ya saci wannan kuɗin ba. Kafin Emefiele Diezani ta yi, sai da ta zama ita ce wadda ta fi kowa sata, in dai sata ce a sace su wanda aka kama a hannu aka gani ba a taɓa ba kamar su. So Najeriya da kake gani, kamar da na gaya maka farko, Najeriya ta wuce tunanin mutum, ta wuce girma. Wai dan zaka shugabancin ƙasa ko kana neman takara ko kana ne ka zo ka ce mutane za ka yi abu kaza, za ka yi abu kaza, ta wuce tunaninka. Duk yadda kake tunanin kana da ilimi, akwai wanda abin da kake da shi, shi yana da kaso ɗaya da yake da shi, kai baka da shi wallahi, kuma baka san shi ba, ka raina shi, amma abin da yake da shi akan shi ya wuce kanka. So Najeriya Allah ya mata wata baiwa, in banda Allah baiwa da Allah ya ma Najeriya, Najeriya ta daɗe da rushewa. So abin da nake son ka gane nan wajajen, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari mai murabus, shi kowa ya tabbatar da cewa mutum ne mai gaskiya, mai amana, amma mu kuma mu muka ja mashi wannan abin da ya faru, saboda da mun ɗauki Allah ne zai kawo mana gyara ba Muhammadu Buhari ba, so da mun samu sauƙi na mulkin shi. So da muka janye wannan taimako na Allah ko muka sa shi zai mana, sai Allah ya bar mu da mu da shi. Shi kuma ai ba idanuwa gare shi duka baya da gaba ba, iyaka wanda ke gaban shi yake gani, amma bai gani wanda ke bayan shi. So mutane ne 'yan Najeriya waɗanda suna da yawa waɗanda ba su da adalci, wanda macuta ne, wanda ba abin da suke so sai dai a ba su dama su handama da babakere. Sai suka je suka zagaye shi. Da suka zagaye shi, kai ne yau an ce ka yi laifi, sai a naɗa kwamiti. Shi kuma wai magana baki ba ta sa shi ya yarda da magana, sai ya ga reality, ya ga gaskiya cewa eh, an kama ka dumu-dumu. So a Najeriya kai kana tunanin akwai wani kwamiti da za a naɗa, ko malamai ka tasa, malamai ka samu malamai, manya-manyan malamai da ka sani a nan ƙasai, ka sa su kwamiti mutum 10, kana ji, ka ce su je su binciken wannan matar da ake bincike a gane tana da gaskiya ko ba ta da gaskiya. Na rantse ma da girman Allah, Kafin ka samu ƙila kai sa ka samu mutum ɗaya da zai dawo ce maka wannan mata ita ba ta da gaskiya. Amma duk idan mutane za su ce ba ta yi sata ba, saboda za ta iya ɗauka cikin wannan biliyan 37 da ake mata ba su biliyan 7 ko biliyan 10.
Amma kada ka manta fa, Malam Nasu, har yanzu fa ba wai an tabbatar da cewa wannan baiwa Allah ta fa yi almana wannan kuɗaɗe ba, zargi ake, kuma kai da kanka kace wannan magana har yanzu ba a je kotu ba ko?
Wayyo Allah. Abin da ya sa ni ce maka ba a je kotu ba, ai lauya da ta tura, amma babu wanda zai kalli wanda ta riƙe wannan waje. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, duk abin da zai je hannun talaka, aka ce talaka za a ba mawa, shi da gudu yake sami hannu, saboda shi yana tausayin talaka a zuciyar shi. Amma wa'annan mutane da duk da kaga an ba mu mukami, wallahi mutane ne marasa adalci, mutane ne mazalinta, mutane ne wanda suka yi handama da babakere. Wallahi in za a yi bincike, inda Sadiya Umar Faruk za ta je EFCC, EFCC su kama ta, su matse ta da suke yi suna matsan mutane, a kawo mata me take da shi da ba ta da komai, kowa ya santa, a kawo mata a zube mata shi. A ina kika samu kuɗin da kika kamfen na mijinki? Ina kika samu kaza? Ina kika samu kaza? Ina a nan wajen za ta zube ta suma, saboda satar da suka yi, sata ce suka yi wadda girmanta ya wuce misali. Wace maganin biliyan 37? Ai ba ita ake magana ba, ana maganin manyan kuɗi da suka kinkima suka fidda su, aka ce za a yi tallafi, za a ba ma 'yan gudun hijira, za a yi mai kuɗi ne aka fidda wanda ba su da iyaka. An kawo tallafe-tallafe daga ƙasashen waje sun cinye, an kawo har dabino an kawo mana daga Saudiya sun saida shi. Duk wannan abun ba abin da ba mu sani ba fa.
Malam Nasir, kada ka manta fa, har yanzu ba a kai ga kotu da za ta tabbatar da waɗannan zarge-zarge da ake yi mata da sauran waɗanda ake zargi da cin hanci da rashawa ba. Kuma idan masu saurare da kalmar za su iya tunawa, shi kanshi Emefiele, lokacin da wani kwamiti na Obeze ya gabatar da zarge-zarge a kan shi cewa wai ya buɗe asusu 593, ya mallaki wasu bankuna uku a Najeriya, shi da kanshi Emefiele ya ce batu ne wanda bai da tushe balle makama, kuma ya garzaya kotu yana kalubalantar abin da ya ce an yi mishi wanda ya kira ɓata suna. Amma Malam Nasir, mu duba fagen siyasa. A tunda Najeriya ta dawo turbar demokuraɗiyya 1999 zuwa yanzu, an ga mafi aksari idan jam'iyya mai mulki aka shiga zaɓe kuma ɗan takararta na wannan jam'iyya mai mulki ta ci mulki, ba kasafai ake ganin suna wato bincikar junansu ba. Ko shugaba Muhammadu Buhari da ya zo a 2015 aka ta binciken cin hancin kuɗin su da suke da makamancin su, ana ganin saboda wata jam'iyya ce ta karɓa daga wata jam'iyya. Kila da jam'iyya ɗaya ce ba lallai a samu irin wannan binciken ba, dan akwai rufin asiri da makamancin shi kamar yadda 'yan Najeriya suke faɗi. Yanzu da yake jam'iyyar APC ce ke mulki kuma an karɓa daga APC daga Muhammadu Buhari, kuma an fara binciken wasu manyan jami'an gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari, wannan na nuna shugaba Tinubu a shirye yake ya yaƙi cin hanci da rashawa a Najeriya ba tare da ya kalli ɗan jam'iyyar su ko wane ne shi ba, matuƙar ya saba Najeriya.
Yauwa, kafin kawo nan akwai abin da zan ƙara maka. Kamar da kai magana mutane da sai an kai su kotu, an garzaya kotu, kamar ka ce wannan tsohon wanda ya riƙe babban bankin Najeriya ya garzaya kotu. To ai wannan mari ne a fuskan mu, saboda ya san cewa kotu, judiciary mu da muke da ita tana da matsala. Shi yasa Najeriya duk wanda ka taba ya ci kuɗin mutane ya handama ya mai, kafin ma ka kai shi sai ta kotu, saboda ya san kotu akwai backup da za ta bashi wanda za a bar shi ya free ya yawon shi da yake so, ya abin da yake so. So wannan abin da yasa suke komawa sai su sori sai su kai kotu, sai ai ba su yarda da zargin da ake musu ba.
Amma Nasir, misali yanzu in na ce ka sace wa miliyan 100 kuma kowa ya san ko miliyan 1 ba ne shi, kai ba za ka gargajiya kotu ka kare?
Duk Najeriya babu wanda zai riƙe mulki a Najeriya ya riƙe wani ofishi babba wanda akwai abu a cikin shi, in dai zai wata ɗaya, in dai za a mai bincike na tsakani ga Allah, wallahi ya sha, babu shi.
Mu koma ga maganar bincike da shugaba Bola Tinubu ya fara yi akan manya-manyan jami'ai na gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari waɗanda a cikin jam'iyyar shi ta APC suke. Me wannan yake nuni ga yaƙin cin hanci da rashawa da yake
Bari in fashe ma yadda abin yake.
To.
Ka san da ana siyasa da aƙida ne, ana siyasa da buri. Yanzu siyasa ta koma kai da kai ne. Ni me nake son in zama, me nake son in achieving, ba wai me ubangida na ɗaura ni ba ko ya kawo ni na zama. Da ya ɗaura ni, ka lura da siyasa yadda ta canza, za ka ga cewa duk wanda ya ɗaura ka, za ka aje abin da ya zo da shi, kai za ka yi naka. In ta kan shi ne ma za ka bi, wallahi za ka bi. So lokaci ne ya zo, zamani ne ya zo wanda ya canza. Yanzu ba siyasa ake ta aƙida ba. Aƙida mu da muka to ni da wane da wane, aƙida da muka to abu ɗaya bace. An canza wannan. Yanzu tsari ne na a'a, ni ra'ayin kaina da na zo da shi, kuma ni da nake son achieving wasu abubuwa, in na ce zan bi ta wannan ba zan yi ba. So wannan abin ya sa siyasa ta canza. Shine zaka ga in kai ka zo fatin mu ɗaya dan ka ɗora ni, so ni ba abin da zan yi, zai in murƙushe ka, in kawo mutane na in saita su a kai.
Ni kuma in ci gaba. So wannan abin da kake gani da shi shugaban kasa Tinubu yake, mu a wajen abu ne mai kyau. Mun san daman duk wanda ya zo wajen mutum ya kawo ka, ka yaƙe shi ma. Mu wannan abu ne mai kyau, shine 'yan Najeriya za su samu sauƙi. Wannan abin da ake yi yanzu, shugaban kasa Tinubu yana yaƙai mutanen shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, yana yaƙar su, yana anso kuɗaɗe daga hannun su. Shi kanshi in bai anso wannan kuɗaɗen ba, bai iya yin wannan mulkin, saboda ƙasa ce wadda mutane ne suka kwashe kuɗin ƙasa, mutane ne suka yi ɓanna wadda ya zan ce maka sun jego duk wani wanda aka haifa a Najeriya ko aka haife sun cewa cikin bala'i. Sannan kuma akwai abun da nake son in gaya maka a yanzu, maganar da nake maka, tun da shugaban ƙasa Tinubu yana yaƙi da waɗannan mutane, akwai mutane da yawa da ya kamata yanzu wanda ƙorafe-ƙorafe yana zuwan mana, mutane suna kawo ƙorafe-ƙorafe kamar na ɗauka aiki ma da ake yi. Za ga an ɗauki aiki, mutane sun yi training, amma abin da za a ba su na kuɗaɗe da ake fiddawa na abinci da ake ba su in sun shiga wajen da ake koya masu training, allowances su na abinci na me, in sun gama duka wa'annan kuɗin, zaka ga wannan wajaje parastatal ɗin da aka ɗauki wannan ma'aikata, ga an cinye wannan kuɗi. So kaga wannan haƙƙin mutane ne wanda ni da kai na san cewa ana cuta, wanda zaka ga mutum ya fito an kai shi waje an posting nashi, amma zai tafi bai da naira ɗaya da zai te wannan waje da aka yi posting nashi ya te aiki. So kaga wannan dole zai sa mutane su koyi cin hanci tun daga inda aka ɗauke ka aiki, an koya ma cin hanci. Dole kai ma in ka samu dama ka yi abin da kai gaga za ka tsira da kanka.
To Allah ya sauke. Masu kallon mu da saurare, kada a sha'afa, shirin Najeriya a Yau ke zuwa muku. Muna duba ko binciken EFCC na naira biliyan 37 zai kai ga gano kuɗaɗe daga tsohon ministar jin kai. Wannan shine batun da muke dubawa, kuma kuna jin mu da kallon mu kai tsaye tare da bakon namu Malam Nasiru Sa'ad Ahmad, mai sharhi da nazari kan harkokin yau da kullum da kuma fafutukar ci gaba da tabbatar da shugabanci na gari. Za mu shakata, idan mun dawo za mu sake komawa ga bakon namu, daga bisani za mu buɗe layukan waya don jin ra'ayoyin masu sauraron mu. Da fatan za a dakace.
Sanin kowa ne tambayar masu tambaya game da batun nan na cin hanci da rashawa. An san ta daɗe tana yi wa 'yan jaridu kuri da shinge, musamman da gwamnatin ƙasar ke kirkiran hukumomi daban-daban don daƙile cin hanci da rashawa. A wani hannun ma zargi ya da baibayi cewar wasu jami'an hukumomin ne ake dama ka da badagalar da su, wasu sun tsallake ƙasar saboda gudun bincike, kai wasu ma na gaban kuliya. To ire-iren waɗannan tarin kusullufi kusullufi na tambayoyi shine ɗan ƙasa yake so ya sani menene makomar dukiyar ƙasa a hannun 'yan wawa da wawuso, kuma waɗannan hukumomi da ake ƙirƙirar su, shin ƙirƙirar tasu ya haifar da ɗa mai ido? An zo daidai gabar da talaka yana so a ɗora a faifai, ya ga riba ya ga tasgaro, ya kuma ga rawar da gwamnati za ta taka idan aka samu mai badakala a masa kamun kazar koko. Shi yasa shirin Cinnaka zai rinka zuwa muku wa tashoshin Radio Vision, wanda masana sanin fashin baki za su yi hannun jinkar furcin yin irabi fajja fajja wurin da zaren ya tsinke, a kira tsohuwar kadin abawa dan zaren audigar a murza shi a mazari. Shirin Cinnaka shiri ne da masu fashin bakin suke da makudan hujjoji na faɗa dan gyara da ɗinke baraka. A sabon shirinmu na Cinnaka na jihohi bakwai da Radio Vision yake da su, game da tashar talabijin na barin wata sha kallo. Cikin shirin Cinnaka mun gadi na nan, Abubakar Matazu na nan, Zubairu Abdurrauf na nan, ga Nasir Zaharaddin na nan, Mama Ishaq Shema na nan, Nasir Gwangwazo, kana da ɗungurin gumma ɗingin Umar Faruk Musa. Shirin Cinnaka mai kirarin baka san na gida ba za ji mu a cikin tashoshinmu na Bijin, Sokoto, Kebbi, Kano, Kaduna, Katsina, Gombe da babban birnin tarayya Abuja. Kana a ji a ganmu a farin wata sha kallo.
Tuma da labar kamar dawa daga wannan shakatawar a cikin shirin Najeriya a Yau, muna duba ko binciken EFCC na naira biliyan 37 zai kai ga gano kuɗaɗe daga tsohuwar ministar jin kai. Wannan shine batun da muke dubawa, kuma zan sake wayar bakon namu, daga bisani za mu buɗe layukan waya don jin ra'ayin masu sauraron mu. Da yake Malam Nasir, hankalin 'yan Najeriya ya karkata akan yadda za ta kaya tsakanin hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC ta Najeriya da kuma tsohuwar ministar kula da jin kai ta Najeriya Sadiya Umar Farouq, wacce hukumar EFCC ta zarga da badakalar kuɗaɗe da suka kai miliyan 37,000. Har EFCC din ma ta sanar da kame wani James Ekweti da ke yin kwangila a wannan ma'aikatar. Ta ba da uzuri na rashin lafiya, ta ko buƙaci hukumar EFCC ta ƙara mata lokaci kafin ta samu damar da za ta amsa wannan gayyatar. Na ji wasu 'yan Najeriya suna cewa yana da kyau hukumar EFCC ta faɗaɗa bincikenta akan manya-manyan jami'an gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari don a tabbatar da me suka yi wa Najeriya, ina matsalar take, ta yadda ko babu komi In an tabbatar baka da laifi an wanke ka, kowa zai kalle ka a matsayin mutum na gari da ya riƙe amana da aka bashi na gina Najeriya ƙarƙashin ma'aikata ko hukumar da ya riƙe. Kai kana ganin akwai buƙatar a faɗaɗa wannan bincike ga sauran ministocin Buhari, ka ba wai a tsaya akan ita Sadiya Umar Farouq da ake zargi yanzu haka ba?
Yawwa, wannan batu da mutane suke ta kawo abu ne na taimakon kai da kai. Shi zai taimaki shugaban ƙasa Tinubu, mu kuma talakawa da mutane zai taimake mu. Me yasa na ce haka? Idan ka diba ka ga badakalar da aka yi, in ana son ƙasar nan ta gyaru, ya kamata ma wannan a sa shi a kundi cewa duk wanda ya gama wani mukami aka bashi ya riƙe na al'umma, idan ya gama ya kamata a bincike shi a san tunda ai duk wanda aka sa shi aka bashi mukami, akwai takarda da kake cikewa ta cewa ga ƙaddarorin da kake da su, kaza zuwa kaza zuwa kaza zuwa kaza da kake da su. So kaga ya kamata a ce idan ka sauka daga wannan mulki, sai a kira ka, sai a diba a ga wannan ƙaddarorin da kake da su kaza ne, suna nan daidai da suke, a'a koko sun ƙaru. Ba a ce wani abu ba zai ƙaru ba ko yake, saboda ai kai akwai albashi da ake kiran ka, ake biyan ka, da Allowance da mai wasu abubuwa da su ƙaru.
Da allowance.
Amma za a ga abu ne na hankali. Idan aka diba aka gane cewa eh, wai ba kai ba dakala ba da me, sai a yaran ce sai a baka wani ma certificate na girmamawa da wannan, a ce wannan mutumi ne wanda ya aiki na gaskiya da amana, a baka certificate da wannan. Wanda kuma bai yi ba, a gane shi da badakala, a kama shi, a murƙushe shi, a kai shi cikin inda za a je a koya mashi gyaran hali, ka gane, a gyara halin shi tunda halin shi ba mai kyau ba ne ba. Kuma a bashi takarda, a rubuta takarda cewa wannan a Najeriya kada a ƙara bashi wani makami da zai riƙe saboda yana cin dunduniyar ƙasa. So kaga wannan zai sa wasu 'yan baya su ji tsoro, su ce su ba za su yi irin abubuwan da suka yi wanda bai da kyau ba. Mutane kuma za su fito su ga cewa eh, wannan shugaban ƙasa ya ce zai aiki nagari, zai bi dukkan diddiki na abin da aka yi baya wanda zai kawo mu mutane ci gaba, a maido haƙƙin mutane. To tun da ya ce zai haka, sai ya rufe idon shi, babu ji babu gani, babu ɗa babu jika, babu wani dangantaka. Mu muka zaɓe ka tunda kai ka fito ka nemi ƙuri'an mutane, mutane suka zaɓe ka. So wai wani wai dan ya taimake ka yana gwamna ko kuma gwamna, ka bashi minista ko ka yi mai ko ya baka mukami, ko ma minista ne a ya baka ƙuri'a, wala ba shi ba ƙuri'a ba, mutane ne suka zaɓe ka. Duk wanda zai zo wai ka ce mashi ya koma ƙauyen shi, in ba don kuɗi da suka je suka raba mutane, mutane ma da taurin kai suka yi zaɓen, wallahi tallahi bugun su ma za a yi, ba wai su ma sa su wani ya zaɓe su ba.
To madalla, masu saurari suna da damar da za su kira su bayyana ra'ayoyinsu da gudunmawarsu kan batun da muke dubawa. Hello, da muke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Barka da kasancewa tare da mu.
Ina bamba.
To barka da. To layin ka bi da kyau, da fatan mai kira zai mana afuwa, in an samu dama a sake kiran mu ko za a same mu. Hello, da muke magana?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sunana Bashir Muhammad daga Lufai.
To madalla, muna jin ka.
Ina yi ma bako barka da zuwa.
To madalla.
Kuma ina ganin cewar abin da shugaba Tinubu yake tsakani da Allah wannan shi ne daidai. Domin ministan jan kai din na Aliyu Sadiq, in ka bi tarihin ta yadda ta riƙe mukamin na minista zamanin Buhari, za a ga cewar ba ƙaramin almundahana sai ba da dukiyar ƙasa. A ce ma wai a sa ido ana kallonta, wannan ma ni ina ganin cewar shugaba Tinubu kawai ma bai san aikinsa ba. Ya kamata a bincike ta sawu da kafa. Shi ma a ciyaman na EFCC ya kamata shi ma a bincike shi sawu da kafa, domin in ka duba jama'a da yawa, wasu ministoci, especially ministan shari'a na wancan lokaci, ya yi amfani da shi shugaban EFCC ya ci karansa ba babbaka.
Amma zargi ne wannan, Malam Bashar, kada ka manta fa ba batun da muke bikin.
Kuma akwai jama'a da za su kira da yawa su furta. Wanda yake ƙasar nan, in dai ba ranka ya fita ba, kaga yadda hukumar EFCC ta dinga tafiya. Akwai tsohon gwamnan Zamfara wanda minista ne na tsaro na yanzu. Ina ganin cewa ya taɓa tambayar shi wasu maƙudan kuɗi ya hana shi, yana nema ya masa kafar angulu. Kaga cewa kawai ya yi amfani ne da wannan kujera ya ci karansa ba babbaka. To shugaba Tinubu da yake ana son gwamnati nan ta ci gaba, a tsaya a yi bincike tsakani da Allah na ba sani ba sabo, a tako wa 'yan Najeriya kuɗinsu.
Da mutanen nan suka hada ke zamanin shugaban ƙasa Buhari.
To madalla, muna godiya ƙwarai da gaske saboda takaitaccen lokacin da muke da shi. Malam Bashir Muhammad Galgui, da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Za mu ɗauki kira na kusa da na ƙarshe. Hello, da muke magana? Wa alaikum salam.
Alaikum, barka da aiki.
Barka da kasancewa tare da mu.
Yawa, a suna na Suleiman Mai Alayyahu daga Maraba, kasuwar 'yan tumatir. A memba ƙungiyar mu jama'a wata kafar labarai ci gaba kafa inda babban bakon mu barka da zuwa na filin albarka.
To madalla, Malam Suleiman.
Alhamdulillah, a alai da dai a mun yi maudu'in da aka ɗauko, mun kuma yi kan abubuwan da ake tauna, kuma babban bako ya yi magana kuma ya faɗi gaskiya. A alai da dai musamman mu 'yan Najeriya mun san ma yanzu EFCC din ma kanta ba mai da ita ba, domin abin da ita babu wanda aka bayan shugabancin EFCC ifita salin alin ba tare da an kama shi da matsalar shi ma fara huɗu ba. Sannan kuma haka daga zuwan wannan gwamnati ma kawo yau, mutum nawa ne aka kama? Kaga an kama wannan babban banki, an je an garkame shi sama da wata 2 yana rufe, an fito da shi ba tare da wani hukuncin cewar kotu ko ta yanke masa hukunci ko an wanke shi ba barawo ba ne, bai sata ba, ko kuma an yi tafi maraba da wasu, ban san daidai ba. Wannan maganar ma ta shuɗe, sai maga Abdulrashid Bawa yana hoto da 'yan uwansa da matansa, ana dariya, ana celebration. Kuma har yanzu duk wani Najeriya da zai ce ya san hukuncin da Abdulrashid Bawa ya nufa, sai dai ya faɗi son kansa, amma ba gaskiya ba ne. To kaga a da ne da wannan da dai Umar Waro, dukkan wannan abin dukkan wanda ce mutum bai sai wa ƙasar nan isa ci naira miliyan 500 ma ake shi kaɗai ba, sai ya ci da wasu manya-manya wanda idan ka ci in an ce ba a kama ka wani ma. Yanzu misali da dai Umar Waro ba ta zuwa lauyoyinta ba, to yanzu wasu manya-manya a Najeriya suna nan sun fi lauyoyin ƙoƙarin su ga an ƙasar wannan magana, domin Sadiya Umar ba ta da wannan kuɗi ta kaɗai ba. In ta ɗauro rabi ma ba ta ci ba. Yan kabar ɗin mai gina Muhammadu Buhari su suka ci kuɗin wa'anda ba za su hukunci ba. Su su ba ma a fasa kwai a hukunta su ba, a fasa kwai su kunyata, amma ko da za fasa kwan ba sun fi ƙarfin kamuwa. To kaga Sadiya Umar Farouq da wani sa da shi bawa shi ne gane yi kwanciyar su, wannan ba gaskiya ba ne. Wannan kuma EFCC din wata aba ce wata ake barazana wa 'yan adawa, yau a wulaƙanta wanda ba a so, a daraja wanda ake so. Hukumar EFCC ce ba ta kori Nuhu Ribadu, sannan kuma ta yanta shi, ta kara masa wani matsayi na hukumar 'yan sanda. Muna Najeriya da ba kai wannan. Saboda haka Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya, amma dukkan wani zai yi biyayya da gwamnatin da take ci, wallahi idan CBN kana da gambo kasa ce ka tafi da Ingila ka dawo haka, wallahi babu wanda zai kama ka ya daga maka zuwa Najeriya.
To Allah ya sauke.
Ina gaba da alkhairi, babban bako da fatan za ku kuma gida lafiya. Na gode.
To madalla Suleiman Mai Alayyahu kenan, muna godiya da gudunmawarka. Za mu ɗauki kira na ƙarshe. Hello, da muke magana?
Malam Sadiq Nuhu, barka da tana tare da Aliyu ya karɓi ɗan birnin Kebbi, mazauki da shi ne.
To madalla Aliyu Yahaya, muna jin ka.
Malam Sadiq, sai dai mu a ƙasar mu fatan alkhairi da fatan Allah ya gyara waɗannan kurakuran da ke faruwa a ƙasar nan tamu, ya kawo shugabanni da gari masu son adalci da kamanta adalci da sauran mutane. Abubuwa ne waɗanda ƙasar nan tamu za mu kalle su kusan hannu biyu, ya zanta cewa doka ce babu hukunci. Duk abubuwan da ake ganin za a zargin wani da su akan ya aikata, to idan aka aika mai goron gayyata inda ya san bincike ne za a yi, to sai ya mai da kanshi mara lafiya ba tare da yana da lafiya ba. Amma in ya san wata kujera ce za a bashi ta shugabanci, to wannan ko yana gadon asibiti kwance yana iya tasowa ya zo ya karɓi wannan kujerar har a fasa mai kiɗi ma ya yi rawa. A irin wani kiran da za a yi mai na ya zo ya kare kanshi da yadda aka ba shi dukiyar al'ummar ƙasa ya je yadda ya ga dama da ita ba. To mutane su sani, duk wanda aka ba kujera ya sani Najeriya Najeriya ce, ƙasa ƙasa ce. Duk inda ya kai abu ne ya kai can baya da ikon su, sai da an ka ga damar yi da shi, haka nan za a yi da shi. Kuma in ƙasar ta ci gaba, ƙasar in ya gyara ƙasar ita ci gaba, ya ci gaba. Kuma in ya rusa ta, to rushewar da ta ba fata muke ba, kan shi ya rusa. Duk inda zai kwashi kuɗi ya je ya kai su yau, to inda ya kai su can wannan ƙasar gina su ya yi, Ba tare da ya gina ƙasar su ba, kuma baya ganin su suna kwasu dukiyoyin ƙasar su suna kawo wa ƙasar nan domin ƙasar nan ta yi ƙarfi, sai dai su kwashi nawa su je su kai. Mutum ya duba tun a garin su ko a state ɗin su.
Muna fatan Aliyu Yahaya za ka
da yau irin abubuwan da ake in gina kamfanin ne ake da halayen da muke.
To madalla, Muna godiya ƙwarai da gaske Aliyu Yahaya da gudunmuwar da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu, saboda kuma lokaci iya kiran da za mu yi ɗauka kenan. Malam Nasir, ka ji ra'ayin masu saurare, kuma a gefe guda akwai wata gudunmawa da 'yan ƙasa su iya bayarwa ne na yaƙi da matsalar cin hanci da rashawa a Najeriya?
To, na ji batun da mutane suka faffaɗa, kuma sun yi magana wadda take kan layi, sun yi magana kuma wadda su shugabanni ya kamata su girgiza su gane cewa, kamar yadda na faɗa maka farko, cewa mutane yanzu sun gane duk wannan salon abubuwa da ake yi. Tunda yanzu maganar da wanda ya na ƙarshen nan yana faɗa cewa idan mukami za a ba mutum, ko yana gadon asibiti zai sauko ya tafi wannan wajaje a bashi mukamin nan har ya rawa, a yi mashi waƙa ya yi rawa a wajajen saboda mukami ne. Amma in aka zo batu na bincike, sai mutum ya kwanta ya ce bai da lafiya. In ba za ka manta ba, shugaban ƙasa Tinubu lokacin da yake yin neman kamfen, yake neman zaɓe a zaɓe shi, bai da lafiya, amma ya fita ya nema har wani wajen a taro shi, har wani wajen ya kusa faɗuwa ma, amma ya dake har sai da ya samu abin da yake so. To me zai hana cewa tunda shi har ya fita ya nemi wannan abin, tunda kuma wa'innan mutanen kuɗin ƙasa suka ci?
Ake zargin sun ci.
Ake zargi ba zargi ba ne wannan ba, sun ci.
Amma to Malam Nasir, yanzu kai Malam Nasir, yanzu a ce ka ba da dalilan ka na wane ya karɓi kuɗi, ai aiki ne ja ko a gaban kotu ko?
In ka diba a duka cikin wanda suka yi. Wallahi ba aiki bane ba.
Amma in aka bar shi a zargin kamar yadda yake bisa doka, ai magana ta kare ko?
Kana ji? Kana ji?
Eh.
A ba mu binciken mu mutane, kana ji, kowa mu bincike shi ya gani, su ba mu mutanen mu bincike su, su ga za su faɗi ko ba za su faɗi ba. Wallahi mutum in ya gaji ta ajalin shi, wallahi ya faɗi inda kuɗi suke. Ai mutanen da suka kashe, Allah yawa da su. Wannan mutane kuɗin da kake sata, abin da ba su gane ba, kuɗin da suke sata fa suna ci, suna shan, suna cin naman mutum ne fa, da jinin mutane suke sha saboda Abin da sa na faɗa haka, haƙƙin mutane da za su samu sauƙi na rayuwa.
Me yasa ka ce haka?
Ka kwashe kuɗi, mutane na yunwa. Ka kwashe kuɗi, mutane suna cikin insecurity, ana kashe su. Ka kwashe kuɗi, babu hanya, mutum ya yi accident ya mutu. Ka kwashe kuɗi, ba wutar lantarki, babu ruwan sha, ba abin da ɗan Najeriya sai cikin bala'i yake ciki. Wannan kuɗin da ka sha, ka ɗauka, kake cin abinci, kake sha, kake kwanciya, kana tunanin kuɗi ne wanda ka samu na halak ko kuɗi ne wanda kake cin naman mutum kake ci, da jinin mutum kake sha, saboda kuɗi ne na mutane, haƙƙin mutane ne. Saboda mutanen da ka ɗauki kuɗin suna cikin bala'i. Sannan kan shugaban ƙasa Tinubu ya manta da cewa shi ya rantsuwa cewa zai kare dukkan wani ɗan Najeriya, zai kare dukkan wani haƙƙi na ɗan Najeriya, zai kare ƙasa, duka iyakar ƙasa duk inda take a Najeriya zai kare ta, babu ɗan kudu, babu ɗan arewa, babu ɗan wani addini ko kaza. So ya kamata ya tuna da wannan rantsuwar da ya yi, da shi da mataimakin shi su tashi tsaye. Wallahi wallahi ran da Allah zai tada su ya tambaye su ya kuka yi da waɗanda kuke mulka, ranar za su gane cewa akwai haɗarin abubuwan da suka yi a baya, wanda kuma babu abin da zai canza wannan hukunci da za a yi masu. So tun duniya gwamma mutum ya tashi tsaye ya yi iyakan yin shi. Allah ya san cewa zuciyar shi, shi ya yaƙi wannan abu kuma ya yi da gaske. So ko da bai samu duka 100% abin da ake nema ba, Allah zai bashi sauƙi da wannan. Sannan akwai abubuwa da ya kamata shugaban ƙasa Tinubu ya yi. Ya kamata ya buɗe idon shi. Duk mutanen da yake ganin suna tare da shi, wallahi dai ƙarya suke yi, ba mutane ba ne na arziki. Duk wanda ya ba mu mukami ya tabbatar da cewa ya yi abin da ya kamata. In bai ba, duk yadda yake da shi ya cire shi. Wallahi in yi abin arziki, ko ba kowa bayan shi, wallahi mutane za su zaɓe shi. Sannan kuma in zai jajirce mai 'yan Najeriya, kamar yadda wannan mutum ya magana cewa a hukunta duk wani wanda ya ɗauki kuɗi, ko da bai maido kuɗin duka ba, in za a hukunta shi ya ƙare a prison, a bashi daga nan shekara 100 a gidan yari, kaga ba shi ba wannan kuɗin ya ci su. So mutane in sun ga za su rage sata kuɗi. Amma za ka ga mutum ya saci kuɗi, kamar Emefiele yanzu da aka ba da wannan nashi, me ake kiran shi?
Beli.
Beli ya je ya dawo. Ai bai kamata a ba da belin shi ba. Mutum da ya sanadin mutane kadai canjin kuɗi da yayi, mutane sun mutu a Najeriya sun yi mutum 1000.
Eh, amma Malam Nasiru,
Wani sun kwana da yi wa da wannan kamata a mai hukuncin ɗaurin rai da rai.
Malam Nasiru, Malam Nasiru, Malam Malam Nasiru, in ka ce bai kamata ba, a ra'ayin kake bari, tun da gashi a doka ana ba da beli.
Ba wai ka ce wai a aje shi ba, wai ya je dawo a bashi Najeriya yana yawo. Ba ra'ayi ba ne ba. Abin da nake so ku yi, Abin da nake son ku yi, yadda kuke fita kuke Kano labarai, ku fita ku bi mutane ɗaya bayan ɗaya kuna tambayar su, Emefiele hukuncin me ya kamata a yanke mishi?
Na ba da beli.
Sai ka ji mutane da sai a yanke mai hukuncin rataya, sai Allah yawa da su. Ai Najeriya da za mu canza constitution ɗinmu, mu mai da duk wanda ya yi Laifi a hukunta shi, wallahi ka san da ba haka ba. Yanzu zaka zo checkpoint kaɗai, zaka zo ka gani mutum ya tsaya wajen minti 5 yana jira, ana kira, ana kira, wani yana zuwa ko zai shige gaban shi. Najeriya ba tsari. Kuma daga suwaye? Shugabanni ne. In ba su gyara ba, babu ta zan ni gobe in gyara ko wani ya gyara. So abin da muke ba da shawara da Allah, shugabanni su buɗe idan su, su yi abin da ya kamata, kan ma su yi ta mutane, su yi dan kansu ma, don saboda Allah sai ya tambaye su, ko musulmi ne kai, ko kiristan ne kai, ko wani addini kake, Allah zai tambaye ka ranar da ka mutu, ya kai da haƙƙin mutane, ya ka mulki mutane. To su tuna wannan kaɗai, su yi abin da ya kamata.
To madalla, masu kallon mu da saurare, saboda lokaci iya abin da za mu iya kawo kina a cikin shirin na Najeriya a yau da muka duba ko binciken EFCC na naira biliyan 37 zai kai ga gano kuɗaɗe daga tsohon ministan jin kai. Batun kenan da muka duba, kuma kun ji mu da kallon mu tare da bakon namu Malam Nasiru Sa'ad Ahmad, mai sharhi da nazari kan harkokin yau da kullum da kuma tabbatar da shugabanci na gari. Muna godiya da lokacinka da kasancewa tare da mu.
Godiya nake, Malam Sadiq.
To madalla, yanzu a madadin bakon namu da hukumar Vision FM da Farin Wata TV da ke ɗaukar ɗawainiyar kawo muku shirin, sini da na shirya na gabatar, Sadiq Nuhu, muke muku fatan alkhairi, sai kuma mako na gaba idan Allah ya kai mu. Da fatan za a kasance lafiya.